ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهدي إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا الحكمة والفرقان واجعلنا من عبادك المخلصين وتقبل منا يا كريم يا أرحم الراحمين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da warhaka, sannunmu da sake haɗuwa a wannan shiri na karanta littattafan Malikiya, wato tare da wani ɓangare na dalilansu akan wasu matsaloli, wanda in ba a manta ba muna cikin littafi na biyu, wato littafin Al'izziya na Abul Hassan Aliyu Manufi Al-Maliki rahimahullah, wanda karatun ya tsaya da mu ne a daidai inda muke bayani akan salatul jama'a, wanda kuma da mu tashi akan farkon babin. Malam ya ce faslun, wato fasali ko kace rabewa, salatul jama'ati sunnatun mu'akkada, cewa sallan jam'i wato sunna ce mu'akkada mai ƙarfi. Idan malaman Malikiya suka ce sunna, to fa ba abu ne na wasa ba a gurinsu, abu ne wanda yake dab yake da wajibi. An fahimta ko? To amma an saka ƙara cewa mu'akkada, to ƙarfin yana da yawa sosai. Idan mutum ya bari yana iya samun laifi saboda ƙarfinsa, musamman in ya barin ya ta maimaituwa. Saboda haka a gurin malaman Malikiya salatul jama'a a sunna ne, ba wajibi ba. Wannan saɓanin wato jumhurin malamai kamar Hanafiya da Shafi'iyya da Hanabila, wanda su sun tafi cewa salatul jama'a wajibi ne, saboda Annabi ya yi nufin a ƙona gidajen waɗanda ba su zo a salatul jama'a ba, tare da cewa shi mai rahama ne, mai jin ƙai ne, mai tausayi ne, amma duk da haka sai da ya himmantu akan ya ƙona gidajen wanda ba su zo sallan jama'a ba. A hakan nan kuma, wato lokacin da makaho ya nemi uzuri, ya ba shi asalin wato uzuri ya yi sallah a gida, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce matukan kana jin kiran sallah to ka amsa, wato bai ba shi wannan hanzari din ba. A sa'an nan kuma cewa sahabban Annabi suka ce ba wanda yake barin zuwa ya bar sallan jama'a sai dai munafiki. Kuma Annabi cewa sallallahu alaihi wasallam ya koya musu sunanin huda. Daga cikin sunanin huda ɗin nan shine sallah a cikin jama'a. Ala kulli hal, da kuma hadisan da suke nuna cewa wanda yake makwabcin masallaci ko ya sallah a gida baya da sallah. To duk wannan dalilai ne da suka hada suka ce kai, to gaskiya salatul jama'a wajiba ce. Amma su malaman Malikiya da suka ce salatul jama'a ba wajibi ba ne, su kuma sun dubi asalin dalilan ne a ta ɓangaren zurfin tunani da kuma tadabburinsu. Hadisi na farko da suka kawo shine suka ce wannan hadisi da aka kawo kan magana Annabi sallam ya himmantu ya ƙona gidajen waɗanda ba su zo masallaci ba, da suka ce a zamanin Annabi babu wanda bai zuwa sallah in ba munafiki ba. Kenan wanda Annabi ya so ya ƙona gidajensu ko ya himmantu ya ƙona gidajensu, ashe ba muminai ba ne, munafikai ne. A saboda haka munafiki kuma daman an ƙona gidansa ya cancanci wannan, a tunda shi daman ba mumini ba ne. A sannan kuma sun sake kafa hujja da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa salatul jama'a tafdulu ala salatul fadhi, ko afdalu min salatul fadhi, cewa sallan da za a yi cikin jama'a mutum uku har zuwa iyakacin kirge, to ta fi sallan mutum ɗaya. To tun da aka ce ta fi sallan mutum ɗaya, fifiko kuma wato wani hukunci ne da ya daɗu akan inganci. Idan abu bai inganta ba, a ce yana da wani falala ko fifiko. To tunda aka tabbatar wa sallan mutum ɗaya da falala, aka tabbatar mata da fifiko, sai dai fifikon nata bai kai na sallan da aka yi a cikin jama'a ba, to sai ke nuna cewa sallan mutum ɗaya sallah ce ingantacciya. To me abin nan, mai sauraro zai iya musu raddi, zai iya wa Malikiya raddi kan cewa ai mu daman ba muna maganan inganci ba ne, muna maganan cewa a wajibi ne salatul jama'a. Kenan mutum ko da ya bar wajibin nan, sallansa ta inganta, amma sai dai ya yi laifi, ya yi laifi. Wato wanda ya sallah a gida, sallansa ta inganta, alhali ga masallaci ya ji an yi kiran sallah bai je ba. Wanda ya ce salatul jama'a wajibi ne, to mutum ya yi laifi in yi sallah a gida. Amma ce salatul jama'a wato sunna ce ba wajiba ba, to mutum bai yi laifi ba in yi sallansa a gida, kuma kona da ikon zuwa masallaci. Wannan shine dai daga cikin thamaratul khilaf tsakanin jumhur da abin da shafi Malikiya. Ita sallan jama'a tana da falala mai yawa, shi yasa shari'a ta sanya wannan falalan saboda ta kwadaitar domin abin da shafi a kiyaye, kuma ana yi da nishaɗi da kullum kullum, mutum ba zai gajiya ba. Daga cikin falalan salatul jama'a shine inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, wato daga hadisin Abdullah dan Umar, shi salatul jama'ati tafdulu salatal fadhi bi 27 daraja, cewa sallan da ake a cikin jama'a, wato cikin tawaga da yan uwa a masallaci, domin abin da ake nufi da sallan jama'a shine a masallaci. Wannan ninkawan ya keɓanta ne kawai da masallaci. Shi yasa wani hadisi ya zo ya ƙara fito da abin fili, ya ce afdalu min salatihi fi suqihi. Sai ce salatul jama'a tabdulu ala salatin rajuli fi suqihi aw fi baitihi, cewa ana nufin a ya zama mutum ya yi sallan a masallaci ne, ba wai kawai ka je ka samu a wani guri a kasuwa ka yi sallan ko kuma a cikin gida ba. To wanda ya sallan jama'a kuma a masallaci, to shi ya samu wannan fifiko ɗin. Abun nufi dai za a fifita shi da wanda ya sallah shi ɗayansa, sawa'un a gida ne ko a wani guri ko a masallaci, da wannan fifiko da aka ambata shine a wajen ninkin baninkiya har zuwa 27. Wannan hadisi ya ce 25. Abin nufi inda a ba da wanda ya yi sallah lada 1000, ya yi sallah shi ɗaya za a ba shi lada 1000 ne, to kai da kai sallah cikin jama'a za a baka lada 27,000. Kaga ashe fifikon na da yawa. Sannan daga cikin falalan salatul jama'a shine manzala sallam ya ambaci waɗansu mutane, yudhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu, cewa Allah zai sanya su a cikin inuwan al'arshi ran da babu inuwa sai inuwan Allah subhanahu wataala. Shi ambaci daga cikin waɗannan mutane guda bakwai akwai mutumin da qalbuhu mu'allaqun fil masajid, cewa wanda kullum zuciyansa yana rataye da masallaci. Malamai suka ce ma'anar rataye da masallaci shine idan yayi sallan azahar to yana tuna cewa fa in an jima kaɗan zan dawo kuma ni sallar asar. Abun nufi dai yana kiyaye lokacin sallah, ana kiran sallah da ka gan shi a sahun farko ko a sahu na biyu, zai wahala dai a yi salatul jama'a ka ga ba ka gan shi ba. To wannan shine ma'anan qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Da kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man ghada ila al masjid aw rah a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan aw a'adda Allahu lahu nuzulahu fil janna kullama ghada aw rah. Wanda ya yammaci ko ya sammako zuwa masallaci, to duk sanda ya yammaci ko ya sammako din za a masa tattalin wani gida na musamman a gidan aljanna duk sanda ya wannan sammako ko ya yammaci din. To wannan shi ma haga falala ce mai girma na abu da shafi a sallan aljama'a. Sa'an nan babu laifi a tsaida salatul jama'a a cikin abu ne shafi a wurin da yake ba masallaci ba, babu laifi. Amma dai abin da ake nufi da ninninkawa din, shi wannan ya keɓanta ne da masallaci, ya keɓanta ne da masallaci. Mafi kasawan jama'a kuma su ne shi ne mutum biyu, sawa'un da mutum ne da matarsa ko kuma da mutum da yaronsa wanda ya balaga, amma ban da yaro ƙarami wanda bai balaga ba. Shi wannan ko da ka yi sallah da shi, Ba a kiran sallan ku salatul jama'a. An fahimta ko? Me yake nuni akan mafi kasawan jama'a shine mutum biyu? Shine hadithin da abin da ya shafi Imam Bukhari ya fito da shi, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza antuma kharajtuma fa'adhina thumma aqima thumma liya'ummakuma akbarukuma, cewa idan kun fita, sawa'un kuna halin tafiya ne ko za ku je wani guri, to idan lokacin sallah ya zo fa'adhina, ku kira sallah, thumma aqima, sannan ku biyun kun kuta da iqama, thumma liya'ummakuma akbarukuma, sannan sai ɗaya daga cikin ku wanda yake yafi ku girma, girman shekaru ko girman ilimi, ya mene, ya jagorance ku sallah. To wannan sai yake nuna cewa ku biyun nan, domin wannan na ɗin ko ka ce alif ɗin ana kiranta alifu ithnain, cewa da suke nuni akan mene, akan mutum biyu ne. Saboda kenan mafi aqallul jam'i shine mene, aqallul jam'i ithnan, mafi kasawan jam'i shine mutum biyu. Masala ce wanda malaman usul sun tattauna ta, amma dai wannan magana ita ce tafi inganci, cewa mafi kasawan jam'i shine mutum biyu. Sannan wanda ya abin da ya shafi ya riski raka'a ɗaya a sallan jama'a, sawan sallan azhar ne ko sallan la'asar, to shi ma ya samu falalin jami'i. Shi yasa malam yake cewa wala yahsulu fadluha illa bi idraki rak'atin bi sajadataiha, cewa mutum ba zai samu falalan sallan jama'a ba sai fa in ya zo ya samu liman a lokacin yana ruku'u, kafin ya ɗago sai shi ma ya duka ya ruku'u tare da liman, ya yi sujada guda biyu tare da liman, to wannan ya samu falalan sallan jama'a. Amma in ya samu ƙasa da haka, ya samu liman ya ɗago daga ruku'i na raka'an ƙarshe, to wannan bai samu mene ba, bai samu falalan sallan jama'a ba. Wannan falala ta wuce shi, kuma hukuncin sallan jama'a ma bai samu ba. Falalan shine ladan da za a bashi, to bai samu wannan ladan ba. Hukunci kuma shine wato sifa ta biyan sallah ɗin, ko hukuncin mai sallah ɗaya ne za a bashi, ko hukuncin mai sallah a tare da liman. An fahimta ko? Ma'anansa shine inda ba'adi ko ƙabli da ta kama liman, to a wannan yanayi ba zai yi ba'adi tare da liman ba, kuma ba zai yi ƙabli tare da liman ba. Kamar yadda inda sallar juma'a ne, da sallar juma'a ce sai ya samu liman ya ɗago daga raka'a ta biyu, ya ɗago daga ruku'u, to wannan in ya tashi zai rama sallan da take kansa, zai rama raka'a huɗu ne, wato kamar sallan azahar. Abu nufi dai bai samu hukuncin sallan juma'a ba. Wannan dai zo insha Allah bayani akan da in muna bayani akan sallan juma'a. Saboda haka kenan a mafi kasawan abin da za ka riska ka riski sallan tawaga shine ka je ka samu liman kafin ya ɗago daga ruku'i. Idan ka same shi a wannan sawa'un kana sunkuyawa kafin ka nutsu sai ya ɗago, ko kuma kana sunkuyawa sai ka same shi na ɗagowa, matukan bai ɗago ɗin ba, to ka samu na ruku'i ɗin, ka samu na raka'a ɗin, shikenan ya zama limaminka, da abin da ya same shi ya same ka. An fahimta ko? Abin da yake nuni akan wannan shine faɗa annabi da ke cewa man adraka raka'atan min as-salah faqad adraka as-salah, cewa wanda ya riski raka'a ɗaya a cikin sallah, to lalle ya riski wannan sallah. Mafhumin wannan hadisi shine idan mutum bai riski raka'a ɗaya ba, wato ya riski ƙasa da raka'a ɗaya, to kenan bai riski mene ba, bai riski wannan sallah ɗin ba. To saboda haka a wannan shine abin da ya ake riskan sallan jama'a da shi. Malam ce wal jama'atu ithnani fasa'ida, cewa jama'a kuma da ake ce jama'a, wato taron mutane, to taron mutanen nan yana farawa ne daga mutum ɗaya abin da ya sama. A kasantuwan sallan jama'a ana yin ta ne a masallaci, a babu laifi mu karanto wani abu daga cikin wato falala ko in ce adab na zuwa masallaci.
Daga cikin abin da ake so mutum ya yi kafin ya tafi masallaci, ana so mutum ya yi alola daga gida. Ka yi alolanka tsaf daga gida, ka fita abinka zuwa masallaci. Me yasa muka ce mutum ya yi alola daga gida? Saboda hadithin da ya zo daga cikin Sahihul Bukhari, wanda Annabi yake cewa man tatahhara fi baiti, wanda ya alola daga gidansa, thumma masha ila baitin min buyutillah, sannan ya tafi zuwa ga ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, liyaqdi faridatan min fara'idillah, saboda ya bada wata farilla daga cikin farillan Allah, kanat khatwatahu, sai takun sannan guda biyu su kasance, ihdahuma, ɗaya daga cikinsu, tahuttu khati'atan, tana kankare masa, tana shafe masa kurakuransa, wal ukhra, ɗaya daga cikinsu, wato ta biyun kenan, tarfa'u daraja, tana daga masa darajansa. Wato shi dai duk sanda ya sanya kafa za a kankare masa laifi, in ya sanya ɗayan kuma a rubuta masa lada. To wannan ana so mutum ya mene wannan wanda ya alwala daga gida kenan, ba wanda sai ya je masallaci ya alwala ba. Saboda haka yana da muhimmanci mutum ya alwalansa daga gida sai ya fita ya je masallaci domin samu wannan falala. A fa abin nan ladabi na biyu zuwa masallaci shine mutum ya fita yana da as-sakina. Ma'anan sakina shine nutsuwa. Wal waqar, ma'anan waqar kuma shine nutsuwa wanda yake na zahiri, wato baya kalle kalle. Ko ga mutum da ya tafi masallaci ya buɗe waya yana ta hawan dubawa, ko yana chatting ko yana har je masallaci ma, ko kuma ga mutum da ya je masallaci yana gudu ko yana tsalle tsalle, to duk wannan baya cikin alwaqar. An fahimta ko? Kaga kasance mai gaddul basar, wato bai rimtsa idanuwa ba, mai kalle can ya kalle can har ya kallo abin da bai halalta ya kalla ba, to wannan baya cikin alwaqar. Waqar shine asalin rimtsa idanu da tafiya da hai'a mai kyau, as-sakina kuma a ganka a cikin nutsuwa. An fahimta ko? Me yake nuni akan wannan? Saboda hadithin da ya zo daga cikin Sahih Bukhari, wanda yana cikin Sahih Muslim ma, daga hadisin Abi Qatada radiyallahu an, manzo Allah sallallahu, Abu Qatada yana cewa bainama nahnu nusalli ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, cewa yayin da muke sallah tare da Annabi, id sami'a jalabata rijal, sai ya tattakin takalma na wasu mutane, wato suna gudu saboda su yi sallah. Falamma salla, yanda Annabi idar da sallah, qala ma sha'nukum, sai ce menene gare ku? Ista'jalna, qalu, suka ce ista'jalna ila salah, ai mun yi gaggawa ne mun zo zuwa ga sallah, fasabiqul khairat ko wasari'u ila maghfira. To wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tabbatar da su akan wannan ba, wato sun yi mummunan fahimta. Saboda ma'anan wasabiqu ko fasabiqu duk wannan yana magana ne akan wani wannan wurin, ba nan gurin ba. Shi wannan kam ana son mutum ya zo ya amsa kira, amma ba a ce masa ya gaggawa irin wannan ba, wato wanda yake a cikinsa akwai gudu ko a cikinsa akwai fafoti. Saboda me yasa? Zai tafiyar da manufa daga cikin manufan salatul jama'a din. Shine idan ka zo ba za ka samu khushu'i ba, da ka zo kana haki, da ka zo kana nishi, to wannan abin kuma ya tafiyar da khushu'i. Abin da ake so in mutum na sallah ya samu khushu'i na gaɓoɓi, ya samu khushu'i na zuciya, ya samu nutsuwa, ya samu halartar zuciya a cikin sallah. To wannan zuwa da gudu kuma zuwa masallaci yana tafiyar da wannan. Shi yasa a shari'a ta saryar da wato manufan zuwa da wurin, a ta ce ka haƙura dai ka zo a hankali saboda ka samu wannan manufa mai girma, a maslaha al-kubra, wannan shari'a ta yi mura'atinsa. Sai mazala ce da su fala taf'alu, kar ku sake gudu inda ku zo masallaci. Fala taf'alu, kar ku yi gudu. Idza ataytumus salata fa alaykum bis sakina, idan za ku zo masallaci, wato kun ɗauki hanyar zuwa masallaci, to ina horonku, ina umurtanku da ku nutsu. Fama adraktum fasallu, abinda kuka samu a ku sallata, abin nufi raka'a ɗaya ka samu ko raka'a biyu. Wa ma fatakum fatimu, amma abinda ya kubuce muku to ku cika su ko kuma ku rama shi. Wannan duk ya zo a cewa faqdu ko kuma fatimu, cewa ku cika. An fahimta ko? Wato abin da ya kubuce muku a ka samu raka'a ɗaya, to sai ka ƙara raka'a ɗaya ya koma raka'a biyu, wato sallan asuba kenan. In kuma sallan azhar ne, sai ka ga a ka samu raka'a ɗaya, sai ka ƙara mene, raka'a uku, sai ya zama raka'a huɗu. To wannan hadisai sun zo da yawa a wannan babi. Kaman akwai hadisi Wanda yake cewa idza sami'tum iqama famshu ila as-salah wa alaikum bis sakina wal waqar, cewa in kun ji an tada iqama to ku tafi a hankali, ba a ce ku yi gugudu ko ku yi faffoti ba. A ko da shike malamai suna ganin idan mutum ya ji an tada iqama to babu laifi ya dan ƙara sauri, saboda hadithin Abdullahi dan Umar wanda yayin da ya ji al-iqama fa asra al-mashya ila al-masjidi, fa asra al-mashya ila al-masjidi, sai dan ƙara sauri domin ya riski wannan wato sallah din ko ya riski kabbaran harama din. To wannan babu laifi matukan bai wuce iyaka ba. Daga cikin laduba na zuwa masallaci, ana so mutum ya yi sammako. Ma'anan sammako shine karkace sai ka ji an tada ikama, kana ji an kira sallah kawai to ka je, ko kuma ma kafin a kira ka kawai ka amsa, saboda suna cewa wanda sai an kira shi ya amsa to akwai alaman gafala tare da shi. Amma wanda yake bayi da gafala shine kawai kafin ma a kira shi zai fito mene, zai fito ya amsa kira, sai dai ma mai kiran sallah ya same shi a masallaci. To ana so mutum yayi mene, yayi sammako. Me yake nuni akan wannan? Shine hadisi ingantacce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi yantadhiru as-salah hatta yusalliha ma al-imam a'zamu ajran min alladhi yusalliha thumma yanam. Cewa wanda zai tsaya yayi sallah kuma ya jira wata sallan a yi tare da liman, ko kuma a wanda ya yi sallah, misali sallan magrib, maimakon a ce mutum ya tafi gida sai ya ji an kira sallah ya dawo, to sai ya tsaya jira sallan isha. To wannan ya fi falala, ya falalansa, wato ladansa na da girma fiye da wanda ya koma gida ya dawo. An fahimta ko? To wannan sai ke nuna cewa zuwa da wurin shi ake so. Kamar wani hadisi da zo cikin Muwatta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man fatahu qira'ata ummil qur'an faqad fatahu khairun kathir. To duk wanda ya bari har aka karanta Fatiha tukunne zo ana karatun sura ya samu sallah, ko da raka'an farko ce ya samu, to wannan wato wani alkhairi mai girma ya kubuce masa. An fahimta ko? To wannan kun ga wato falala ne, kar mu wasa da shi. Malam yake cewa ko kuma ga wani falala bar mu kara cewa daga cikin laduba na zuwa a salatul jama'a ko zuwa masallaci shine idan mutum aka yi sallah din, idan mutum ya shiga masallacin, to ana so yayin da zai shiga yayi addu'a, yayi salati wa annabi, ce Allahumma ftah li abwaba rahmatik, Allahumma salli wa sallim ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Sai mutum ya gabatar da kafan dama sai ya shiga masallacin. An fahimta ko? Akwai wasu addu'o'i wanda ba wannan ba, kamar ya ce a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Duk wanda akwai wasu addu'o'i wanda ba wannan ba. To wanda dai mutum ya samu yayi, to tikar dai mutum ya kasa a gwiwa waɗannan gurare ana kiyaye zikirorinsa. Shine ma'anan wadh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat. To idan mutum ya shiga masallaci, ana so ya je sahun farko ya zauna, ba ya zauna a can bayan masallaci ba. An fahimta ko? Me yake nuni akan cewa wato zama a sahun farko shine aka nema ka yi? Shine hadisin Abu Mas'ud al-Badri wanda yana cikin Sahih Muslim, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa taqaddamu fa atammu bi, taqaddamu fa atammu bi, cewa ku gabato, fa atammu bi, ma'anan ku gabato ku zauna a sahun farko sai ku, saboda kuna koyi da ni. Wali atamma bikum man ba'dakum, wanda yake sahu na biyu ko na uku kuma ya koyi da ku. La yazalu qaumun yata'akharun, ce waɗansu mutane daga cikin ku ba za su gushe ba suna jinkiri, hatta yu'akhirahumullah, har sai Allah ya jinkirtar da su. To ga wannan akwai wa'idi a ciki cewa idan mutum yana zuwa ya zauna a baya, to za a jinkirtar da shi a bar shi a baya. An fahimta ko? Da kuma khairu sufufi rijali awwaluha wa sharruha akhiruha, mafi alkhairin sahun maza shine farkon su, a mafi sharrin sa kuma shine na ƙarshen su. Wato ana sallah maza da mata kenan, mata suna bayan maza. Amma in dai maza, abin nan maza ne zalla, maza ne zalla, to za a ce wato mafi alkhairin sahun su shine wato sahun da yake sahun farko, sannan sai mai bi masa, sai mai bi masa, sai mai bi masa. An fahimta ko? Haka sahun mata shi ma in dai matan ne zalla, to su mafi alkhairin sahun shine sahun farko. Amma yaushe ne ya zamo mafi sharrin sahu sahun farko? Shine da suke mene, suke haɗe da maza da mata. To wannan sai ke nuna cewa Wato saboda mutum ya nisanci fitina. Man junnibal fitna, wanda aka nisantar da shi daga fitina, lallai ya kuɓuta, ya samu tsira. Daga cikin wato laduba shine idan ka je ka kwaɗaitu ka samu ɓangaren daman liman, ta ɓangaren dama, wannan ana son haka. Matukan ta ɓangaren daman ba a zo duk an cika ɓangaren daman, mutane sun yawa, an bar kuma ɓangaren hagun ba kowa ba. Idan ya zama ɓangaren hagun ba kowa, to falalan yana iya yiwuwa ya zamo yana kuma mene ɓangaren hagu na ɗin, kamar yadda wasu malamai suke nuni akai. Me yake nuni akan falalan ɓangaren daman liman shine a faɗin Annabi da yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala mayamini as-sufuf, cewa lallai Allah da mala'ikunsa suna yin salati, suna yin yabo wa ɓangaren dama na sahu. To wannan dai kaɗan ne daga cikin abin da ya shafi ladduba. Bari mu ci gaba da karatun littafi. Malam ce wa man salla wahdahu, wanda ya salla shi ɗayansa, aw lam yudrik ma al-imami rak'atan kamilatan, ko kuma ya zo ya yi sallah da jama'a, sawa'un dubu ne ko jama'a biyu, ko mutum biyu ne ya sallah, suka yi sallah, to amma sai ya zama cewa bai samu raka'a cikakkiya ba. To da wanda ya sallah shi ɗayansa da wanda bai samu raka'a cikakkiya ba duk hukuncinsu ɗaya. Fa inna lahu an yu'idaha, to wannan an ba shi daman in ya samu wata jama'a ɗin ya maimaita wannan sallah. Ya yi sallan azahar shi ɗayansa, sai ya samu ga jama'a sun zo za su yi sallan azahar, to yana daman ya maimaita. Ya yi sallan azahar tare da liman amma bai samu, ya samu ƙasa da raka'a ɗaya, sai bayan an yi sallama sai ga wasu kuma jama'a sun zo za su yi sallan mene, za su yi wannan sallah ɗin, to yana daman ya maimaita. Amma wannan fa ba a wannan masallacin ba, saboda a Malikiya ba a yin jam'i guda biyu a masallaci ɗaya. Suka ce ko da a liman ya riga da ya yi sallah tare da tawaga, sai gashi kuma kun zo da ku yi salatul jama'a, to abin da ake so ku yi wannan jama'a taku a waje, ku yi jama'a taku a waje. Sai dai in ya kasance a masallatai ne masu alfarma guda uku, to wannan babu laifi ku haƙura da jama'a ɗin, kowane ya koma gefe ya yi sallansa shi ɗayansa, saboda a samu falalan wato sallah a cikin wannan masallatai masu alfarma, masallacin Makka da masallacin Madina da masallacin Masjidul Aqsa. Na'am, in dai bayani je kai za mu ƙara bayani insha Allah. Malai ke cewa fa inna law an yu'idaha fi jama'a, to yana daman ya sake a in ya ji wani masallaci ko kuma ya fita yana tafiya sai ya samu wani masallaci a yanzu ma suke sallah, shikenan sai ya mene, sai ya shiga su yi sallah tare, yana da wannan dama. Aw ma'a wahidin ma'muman, ko kuma in ya samu wani mutum guda ɗaya wanda bai yi sallah ba, shi ɗayansa ne, to shi ma kuma gashi ya yi sallan amma shi ma shi ɗayansa, to shi kenan yana daman ya yi sallah tare da shi, amma da sharaɗin dai zama mamu, bai da taɓa zama liman ba, saboda shi wanda yake maimaita sallah baya taɓa zama liman. Saboda me yasa? Shine abin da malam zai faɗa, ce nawiyan bi dhalika tafwida, cewa yayin da zai maimaita sallan da wani, to zai ƙudurce niyyan wato sake lamarinsa zuwa ga Allah, cewa ni dai wannan sallan azahar nake yi, wannan ma sallan azahar ne, to amma wacce ce wajiban, wato dai sake wa Allah subhanahu wataala, sai wanda ya ga dama ya karɓa masa subhanahu wataala. To shine ma'anar at-tafwida, saboda ta yi na farkon ne ta zama nafila, ta yi na mene, ta biyun ce nafila. Amma hadisi abin da ya nasanta ya ce fasalli ma'ahum fa innaha laka nafila, fasalli ma'ahum idza sallaituma fi rihalikuma thumma ataytuma al-masjidi fasalliya ma'ahum fa innaha lakuma nafila. Manzo sallam ya ce hakan dai zama ku nafila. Malam ce in kana tilka sala ghayra al-maghrib, cewa in ya kasance sallan da ya shi ɗayan san ba sallan magriba ba ce, me yasa ba za a maimaita sallan magrib ba? Li'annaha witru salatin nahar, saboda ita sallan magrib wato tana ita ce wutiri wato na sallolin yini, saboda duk sallolin nan ko dai biyu ko huɗu ne, amma ita ce kawai uku. To idan ka maimaita to ya zama wato wutirin ya kau kenan, tunda an ka ga uku ga uku ya zama shida kenan, ba wutiri. An fahimta ku? Sannan kuma idan mutum ya maimaita sallah to dole da ɗaya daga cikin su nafila ce.
To kuma ba a yin nafila da raka'a uku. To shi yasa aka ce sallar magrib ba za a maimaita ta ba. Mun fahimta ko? Hakan nan malam sake cewa wa kadha al-isha'u ba'da witrin sahihin, cewa idan mutum ya sallan isha kuma sai ya wutiri wanda yake wutiri ingantacce, domin wutiri yana zuwa ne bayan sallan isha, bayan lokacinta ya shiga aka sallace ta a lokacinta, sai mutum ya wutiri, to bai halatta kuma mene ya ga wasu suna sallan isha a jama'a ya bi su ba, saboda ya riga da ya wutiri wanda yake ingantacce. Mun gane wannan ko? Mana cewa man uqimat alaihi tilka sala wa huwa fil masjidi fa innahu la yabda'u bi tilka sala wala ghayriha faradan aw nafla. Ce wanda yana cikin masallaci, ya shigo masallaci sai aka tada iqama, aka ce qad qamatus sala, qad qamatus sala, a lokacin yana cikin masallaci din, to a wannan lokaci din ba zai bai halatta kuma ya sake wata sallah, bai ma'ana ya farar da wata sallah wacce ba wacce wato watan wacce aka tara mata da iqama. Misali, yana cikin masallaci lokacin sallan azahar, kawai sai aka zo aka tada iqama za a sallaci azahar. To bai halatta ya tada iqama shi zai yi wannan sallan azahar din ba, saboda me yasa? Ana sallan azahar a cikin jama'a, shi kuma yana sallan azahar shi ɗayansa. A wannan bai halatta ba, saboda a ciki akwai suka ga limamin, kamar yana cewa wannan limamin bai cancanta ya zama limami ba. Wannan bai halatta ba. Shine ma'anan la yabda'u bi tilka sala wala ghairiha. Sannan kuma ba zai shagaltu da wata sallan wacce ba wannan sallan. Misali, a ce an ta da iqama na sallar la'asar, shi ko bai sallaci sallan azahar ba, to malaman suka ce bai halatta ya tada iqama don ya sallaci azahar sa'an daga bisani ya zo ya bi su sallar la'asar ba. Me yasa? Saboda faɗin annabi da ke cewa idza uqimat salatun, aka tada iqaman kowace sallah ce, to fala salata illa al-maktuba. Bai halatta a tada iqaman wata sallah wacce watan wanda bi mana wata sallah daban wacce ba ita aka tayar mata da iqama a wannan masallacin ba, in ba dai mene wannan sallah din ba. Sawa'un farilla ce ko nafila, bai halatta ka farar da nafila ba, haka nan bai halatta ka farar da sallan wato farilla ba. An fahimta ko? Saboda abin da ya gabata na dalili. Domin ma anan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ka ba mu lada, wannan kusur Allah ka fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha.